Labaran duniya. Labaru da ɗumi su, babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar TTV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya, amma da farko bari mu fara da karanto muhimman kanan su. A cikin labaran namu na yau za ku ji cewa jam'iyyun APC da PDP sun yi wa Obasanjo raddi kan goyon bayan Obi, inda suka ce ba sa buƙatar goyon bayan wani don samun nasara. Haka kuma sabuwar shekara ya Rufa'i ya yi wa fursunoni 11 afuwa. Mutum huɗu sun tsere daga gidan yarin Ikope. A ɓangaren labarin ƙetare kuwa, Ukraine ta cafke jiragen Rasha biyu bayan ƙasar ta yi ƙoƙarin kai mata hari a daren bikin sabuwar shekara. Bangaren labarin wasanni kuwa, Liverpool za ta iya rasa damar ɗaukar Bellingham yayin da Man City da Real Madrid suke kai masa hari. To kanin labaran kenan, zo mun sauraron cikakkun su daki-daki. Sunana Nasiba Adam Idris. 'Yan takarar shugabancin ƙasa na jam'iyyar APC da PDP, Bola Ahmed Tinubu da Atiku Abubakar, sun yi wa tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo raddi kan ayyana goyon bayan sa ga ɗan takarar jam'iyyar Labour Peter Obi. Cikin saƙon barka da sabuwar shekara da ya isar wa 'yan ƙasar ranar Lahadi, Obasanjo ya ce idan aka kwatanta 'yan takarar shugabancin ƙasa baki ɗayansu, Obi ya fi su sauran gwaɓi-gwaɓi ta fuskoki daban-daban. A rawaito cewa tsohon shugaban ya ce babu ɗaya daga cikin 'yan takarar shugabancin ƙasar da ba shi da kashi a duwawun shi, wanda a cewar shi idan za a kwatanta su ta fuskar ilimi da bin ka'ida da kuma irin ci gaban da za su iya kawo Najeriya, to Obi ya sha gaban kowa. A don haka ne ya yi kira ga matasan ƙasar da su mara wa ɗan takarar na jam'iyyar LP baya a daidai lokacin da ake tunkarar babban zaɓen ƙasar da za a yi a watan Fabrairu. Tidinai APC ta mayarwa da tsohon shugaban ƙasar ta murtani, tana mai cewa mara Obi baya da Obasanjo ya yi ba zai taɓa zama barazana a gare ta ba. Ita ma jam'iyyar PDP ta ce dama ba ta da buƙatar goyon bayan kowa saboda kyawawan shirin da ta yi ya isa ya kai ta ga samun nasara a zaɓen shekarar 2023. Mai magana da yawun jam'iyyar Debo Olagunaba ya ce 'yan Najeriya sun riga da sun karkata zuwa ga PDP da ɗan takararta, saboda haka a cewarta wani mutum ɗaya ba zai yi tasiri ba. Gwamnan jihar Kaduna Nasir El Rufa'i a yayin bikin shiga sabuwar shekara ya yi afuwa ga fursunoni 11 da aka yanke wa hukunci daban-daban a magarkamar Kaduna. Gwamnan ya amince da afuwar nasu ne bisa tanadin sashi na 212 na kundin tsarin mulkin Najeriya na shekarar 1999 da aka yi wa garan Bawul, wanda ya bai wa gwamnan ikon yafewa mai laifi. Wani sanarwa da ya fito daga gidan Sakashim ya ce gwamnan, wanda ya yi aiki kan kwamitin jin kai na jihar, ya saki fursunonin ne a ranar Lahadi 1 ga watan Janairun da muke ciki. Jawabin ya kara da cewa wannan karamci ne na nuna tausayawa a ranar sabuwar shekara ta hanyar yin afuwa ga fursunonin da suka cancanta a cikin jihar. Kwamitin jin kai na jihar Kaduna ya bayar da shawarar yin afuwan ne tare da gaggauta sakin Musa John, Yakubu Abdullahi da kuma Habu Usman. Sauran waɗanda aka sake su ne Shamsu Usman, Abdullahi Abdulmumini, Mahadi Abdullahi, Futune Mabuke, Abdullahi Lawal, Sunday Iliya, Muhammad Anas da Kayode Gabriel Adeneji. Cikin yanayi na jin daɗi da kwanciyar hankali a ranar Lahadi, iyalan gidan marigayi Alhaji Salihu na Kande suka gudanar da taron walima na musamman domin taya ɗaya daga cikin 'ya'yansu masu albarka murna, wato Aisha Uba na Kande, a bisa kammala jami'a da sakamakon da ya fi kowanne na first class a turance. Aisha Uba na Kande mai shekaru 26 ta kammala jami'ar Jos da sakamakon first class bayan ta karanci ilimin gwaje-gwajen kimiyya da fasaha, wato Science Laboratory Technology a turance. Taron, wanda ya haɗa fuskokin 'yan uwa da abokan arziki da masu fatan alkhairi wa ahalin na Kande, ya gudana ne a harabar babban gidan Alhaji Salihu na Kande da ke kan titin Bauchi a nan birnin Jos. A lokacin da take zanta da tashar Unity FM da TV, Aisha Uba na Kande ta bayyana cewa tun kafin shigar ta jami'a ta ƙudiri aniyar ƙaryata zargin cewa mata ba za su iya gama jami'a da sakamakon da ya fi kowanne ba. Tana mai cewa hakan ne ya sanya ta watsi da duk wani kyale-kyalen duniya domin ganin burinta ya cika.
Mai wahala, amma ka jajirce, Allah da Allah zai wuce gaba. Amma yaran Hausawa ma za su iya fitowa da first class, ba wani abu bane, Allah ya bi. To da farko dai ina kiran da yan uwana musulmai kuma Hausawa san cewa fito da first class, wasu na ganin kamar UG is not possible. Wannan is very possible, har dai mutum zai zage ya karatu. Wata za a dinga nuna ma wariya, dama wariya zaka samu duk da ka je a rayuwa ko a tsakanin yan uwanka ma musulman. Amma ka cire wani abun a ranka kake addu'an Allah da ba abin da ba zai faru ba.
A nashi ɓangaren kuwa, Najib Ismaila Mabu, wato wanda ya shirya taron, ya bayyana cewa sun gabatar da taron ne domin su nuna godiyarsu wa Allah Maɗaukakin Sarki da ya albarci kan wasu da wannan sakamako mai tarin albarka. Yana mai cewa ba iya walima ba ma kaɗai ba, da akwai wani babban shirin na alkhairi da suke yi akan kanwar tasu.
To, babban abin da ya jawo hankali na shine ina ga University of Jos samun admission na farko yana dan wahala, kuma da ta samu lokacin mun yi murnar samunta, kuma ba a taɓa tunanin cewa za ta yi ƙoƙari haka ba. To, da ta fito da wannan result ɗin na alfahari, sai muka yi tunanin to abin da ya fi shine don ƙarfafa mata gwiwa, don kuma ƙarfafa wa 'yan baya gwiwa, bari mu shirya mata wannan gagarumar walima a wannan gida namu mai albarka, gidan marigayi Sheikh Alhaji Salihu na Kande, domin a samu ƙarfin yin karatun nan gaba, musamman ga 'yan baya, musamman ga ita kuma Aisha Uba Junior ɗin.
Shi ma a nashi ɓangaren, babban yayan su Aisha, wato Ibrahim Uba Junior, ya bayyana jin daɗin shi matuƙa tare da bayyana cewa Aisha ta ƙara fito da tarihin gidan na Kande, wanda a cewar shi daman tun fil azal Allah ya albarkaci gidan a wannan fage.
A gaskiya mun ji matuƙar farin ciki, dan ni personally na je gurin a lokacin da aka kira sunanta, ainihin ba zan iya kwatanta maka irin farin ciki da murna da na yi ba. A ce ɗaya daga cikinmu ta wannan gida namu na gidan Salihu na Kande an kira sunanta a bainar jama'a, ta zama zakakura a gurin karatu. Ai wannan ba karama mun farin ciki ba ne. Muna wa Allah godiya da wannan kyauta da Allah ya bamu. Eh to, gaskiya wannan gida gida namu ne na karatu, kuma ita Aisha za mu ce ta ƙara fito mana da gidanmu ne. Ko yara masu karatu da yawa, amma wannan shaida ta samu na wannan yabo na wannan first class samu ba karama abu bane ga wannan gida. Abu ne da mutanen gidan sun yi farin ciki, sun yi murna, sun yi addu'a kuma akai.
Wakilin tashar TFM da TV Haruna Umar ya rawaito cewa wasu al'umma suna ganin ɗalibai, musamman ma mata irin su Aisha, ba za su iya samun sakamako irin wannan ba, to sai dai kuma jikar gidan na Kande ta karyata wannan tunani. Akalla mutane bakwai ne suka mutu yayin da wasu 16 suka jikkata a sakamakon hatsarin mota a ranar bikin sabuwar shekara a babbar hanyar Lagos zuwa Ibadan. Hatsarin ya ritsa ne tsakanin wata motar bas ƙirar Toyota Hiace da kuma tankar mai. Kwamandan hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa, wato FRSC, na jihar Ogun, Ahmed Umar ne ya tabbatar da manema labarai a kwar iftila'in a garin Abeokuta. Umar ya ce hatsarin ya auku ne da misalin ƙarfe 4:10 na yamma a sakamakon gudun wuce kima da direban bas ɗin yake yi. A cewarsa, hakan ne ya sa bas ɗin ta ƙwace wa direban, inda ta daki tankar ta baya. Ya ƙara da cewa a yayin hatsarin da ya shafi mutane 25 da suka hada da maza da mata, mutane bakwai sun mutu inda saura 16 kuma suka jikkata. Akalla mutane huɗu da ISWAP ta yi garkuwa da su a hanyar Maiduguri zuwa Gajiram a jihar Borno sun tsere daga gidan yarin ƙungiyar. Mutanen sun tsere ne bayan an yi kace-kace da gidan yarin ISWAP a wata musayar wuta tsakanin ƙungiyar da Boko Haram. Mutanen da suka tsere ranar Juma'a da daddare daga gidan yarin da ke Tumbum Allura da Kangara da ke yankin Abadam sun faɗa hannun ISWAP ne ta ranar 3 ga watan Agustan shekarar 2022. Majiyoyin leƙen asiri sun shaidawa Zagazola Makama, ƙwararre kan yaƙi da ta'addanci kuma mai sharhi kan harkokin tsaro a tafkin Chadi, cewa fursunonin sun tsere ne zuwa ɗaya daga cikin ƙasashen da ke makwabtaka da Najeriya ta cikin daji. Majiyar ta ƙara da cewa za a miƙa mutanen ga hukuma domin ci gaba da lura da su. Mayakan Boko Haram da ke ƙarƙashin Abu Uma ko Bakura Doro da wasu kwamandoji huɗu sun kai hari a sansanonin ISWAP da ke Tambun Allura da Kangara a arewa maso gabashin Abadam a jihar Borno. Rikicin, wanda ya faro da misalin ƙarfe 4 na yammacin ranar Juma'a, ya kai har zuwa ƙarfe 5 na asubahin ranar Asabar, inda ɓangarorin suka kashe juna mayaka da dama.
To a ɓangaren labarin ƙetare kuwa, jiragen yaƙi guda 45 marasa matuƙa mallakin Rasha sun kai wa Ukraine hari a daren sabuwar shekara. To amma hukumomin Ukraine sun ce tuni dakarunsu suka yi nasarar cafke jirage 12 daga cikinsu. Rundunar sojan ƙasar Ukraine ta yi zargin cewa hare-haren na da haɗin bakin ƙasar Iran da ke goya Rasha baya a wannan rikici. Hukumomin Ukraine sun ce Iran ta saba samarwa Rasha da jiragen yaƙin da take yi wa ƙasar kutse da su. To sai dai duk da haka sojojin na Ukraine sun taya dakarun su murnar shiga sabuwar shekara tare da ƙarfafa musu gwiwar nasara. Wannan dai na zuwa ne a yayin da a gefe guda Ukraine ta zargi Rasha da kai mata hare-hare da makamai masu linzami guda 20 a ranar Lahadi da ke zama ranar farko ta sabuwar shekara. Haka kuma shugaban Ukraine Vladimir Zelensky ya ce a ƙasarsa ba za ta taɓa yafewa Rasha ba akan waɗannan hare-hare da ta kai a cikin birnin Kiev da kuma yankin Zaporizhzhia da ya ƙunshi cibiyar nukiliya. Shugaban Ukraine ya wallafa haka ne a shafinsa na sada zumunta, yana mai cewa bai dace hukumomin Moscow su kai wa Ukraine hari da makamai masu linzami ba a daidai lokacin da jama'a ke tsaka da shirin shiga sabuwar shekara. Ya ce babu wani mutum a doron ƙasa da zai iya kawar da kai daga wannan abin da ya kai ɗanyen aiki da fadar Kremlin ta aikata. To ɓangaren labarin wasanni kuwa, ƙungiyar ƙwallon kafar Liverpool ta na gab da rasa samun damar ɗaukar ɗan wasan tsakiyar Borussia Dortmund Jude Bellingham. Jaridar Football Insider ta ce Bellingham har yanzu bai yanke hukunci akan makomarsa ba. Wani tushe ya faɗa wa Tribal Football cewa mahaifin Bellingham Mark na son ɗan nasa ya koma Liverpool da taka leda. To amma duk da haka wasu rahotanni sun ce ɗan nasa da kansa ya fi son koma Manchester City ko Real Madrid. Ita kuwa Borussia Dortmund na neman adadin kuɗi fam miliyan 120 akan ɗan wasa ɗan asalin ƙasar Ingila, sai dai duk ƙungiyoyin guda uku na shirin biyan kuɗaɗen domin tabbatar da kawo Bellingham ƙungiyoyinsu. To wannan rahoto na wasanni kuma shine ka ƙarshen labaran namu na yau, amma kafin na salma da kuka da kumanta, kuna iya ci gaba da bibiyan shirye-shiryen mu ta kafafen sada zumuntar mu da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram amma da YouTube, dukkan su a Unity TV. A madadin kwa da kwa, musamman ma wanda ya tace mana labaran namu na yau, Harun Umar, ni Nasiba Adam Idris da na karanto nake fatan za ku ci gaba da jin daɗin ku da tashar ta Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje.